Idan mace aka ɗaura aure da miji bata tare ba, babu wata mu'amala ta aure tsakaninsu, sai Allah ya ɗauki rayuwarsa, to akwai wasu abubuwa guda uku da dole sai an kiyaye. Abu na farko shine sadakinta. In an bata, ko da babu mu'amala ta aure tsakani, ta riga ta ci sadakin, don ba ɗaya ne da wanda aka sake ta ba a yi mu'amala da ita ba, wannan rasuwa ya yi. So da haka sadaki ta ci. In ba a ba da sadaki ba kuma ba a ayyana ba, saboda yana halatta a jinkirta, to tana da me za a ba ta? Sadaqul mithil. Sai a duba mace kwatankwacinta a daraja nawa ne. A wajen daraja in ana yi, mu kiyaye, Allah ya halice mu duka bayi ne, amma ya ɗaukaka wasu akan wasu. In aka samu mace da za a ce ga ta nan darajarta, darajar mace na faruwa na farko alakarta da Allah, tana da imani na biyu ilimin da Allah ya bata. In aka ce ga ta nan ta haddace Qur'ani, to darajarta ba ɗaya ne da wadda bata haddace ba. Don manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ko bunna mamata yake, wanda ya haddace Qur'ani kabarinsa ya fi daraja akan wanda bai da hadda. So da haka duk duniya ba a daidaita wanda ya haddace Qur'ani da wanda bai haddace ba. So darajarta ya karu. In bayan haddan Qur'ani, misali a ce ta je ta yi karatu, ita injiniya ne ko accountant ne ko gogaggiyar lauya ce ko medical doctor ne ko pharmacist ne, to ya ƙara mata daraja. Mafhum? So waɗannan ana duba duka, sai a duba to mace irin ta nawa ne sadakin. In an kiyasta sai a bata sadaki. Na farko kenan. Na biyu, akwai yin takaba a kanta. Za ta yi wa mamacin nan takaba, shine za ta masa idda ta rasuwa. Ita ma takaba fa idda ne. Akwai iddatul talaq, akwai iddatul wafa. Akwai idda na shikan aure, akwai idda na rasuwa. To wannan ma iddar rasuwa ne. Dogaro da wannan abin da Allah ta'ala ya faɗa, ya ce wallazina yutawaffawna minkum wa yadharuna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashara. Zai zama cikin Bakara aya ta 234. Allah ya ce wanda suke rasuwa a cikinku suke barin matansu. A wannan an toge ko ba wani togewa? Aka ce ka wanda suke barin mata, ita iyalinsa ne ko ba iyalinsa ba? Iyalinsa ne. Za su yi jinkiri na yin iddar rasuwar mai gida wata 4 da kwana 10. Kaga tun da babu mu'amalan aure, ba a tsammanin juna biyu tare da ita, don haka ba ta shiga cikin babin wa'ulatul ahmal ba. Kawai sai a batta a wannan hukunci din. Sai na uku shine cewa in za a raba gado, za a bata gado. Suka ce akwai gado, tana da gado, ta ci sadaki, za ta yi idda, sannan kuma za a raba gado tare da ita. Waɗannan haƙoƙi sai a kiyaye.